Muna cikin kitabu fada'il ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Muna kuma babu fada'il, babu manaqib Usman ibn Affan Abi Amr al-Qurashi. Ba makon da ya gabata mun kwana hadisin da malaci haddasana Ahmad ibn Shabib ibn Sa'ad ko? Sannan ina ganin mun karanta wannan hadisi, ba buƙatar sai mun maimaita shi. Abinda makaranta, abinda hadisin ke faɗa shine wasu ne cikin sahabbai makanana suka haɗu da wani, suka ce da shi, me zai sa ba zai samu Sayyidina Usman ba ya mai magana akan gutsurtsomar da ake yaɗawa a cikin gari? To ya je ya same shi. Da farko Usman bai saurare shi ba, daga baya aika a zo da shi, ya zo ga masa gafa abin da ake faɗa. Surutun mutane ya yi yawa game da abin da ake cewa Walid, game da Walidu. Sai ce ko shi Alwalid ɗin shine sunan shi Walidu ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth. Wato an ce malamai suna da wani saɓani akan shi, ana kallon yana gajin sigaru ta sahaba, yana yan ƙanana. Wasu suna gan shi kuma a babban mutum ne, domin yana da alaƙa da abin da mu karanta akan shi gaba. Abu Dawud ya rawaito hadisi cewa sanda manzon Allah ya fatuhu Makka, an zo da shi yana ɗan ƙarami, amma shi ma ta kawo shi. An shafa mai turare a ka, sai manzon Allah bai taɓa saboda bai san taɓa turaren nashi, wani nau'i ne na turare. Sauran yara kuma ana shafa musu saboda su ba a shafa musu. Sai aka ce to kaga wannan a fatuhu Makka Walidu shekara yana yaro ne kenan, kuma an fatuhu Makka wace shekara kenan? Barakallah, shekara ta 8 bayan hijira, saura shekara 2 da rasuwar manzon Allah kenan aka yi wannan. To ka gane yaro kenan. To amma akwai wasu hadisan kuma da suke da shi Walidu nan ba yaro ba ne a wannan lokacin ma, domin lokacin da aka yi hijira, lokacin da aka yi sirrin Hudaybiya, da wannan wata mata ƴar uwar shi Walidu ɗin ta gudun hijira, ba na mata ina ji sunanta Hindu, shi da ɗan uwan suka je suka dawo da ita, ma'ana suka je dawo da shi ɗan uwan shi. To kaga wanda ya bi ya dawo da wanda hijira ya wuce a ce da shi yaro. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wannan hukunta maganar da malamai suke tattaunawa daga cin abin da ake shine ya naɗa shi wannan Walid bin Uqba a madadin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas mashahurun, kowa ya san shi, yana ga cin al-asharatul mashhud lahu bil janna. Shi sa za mu kanta yau ɗin nan ko gobe. Ko da Sayyidina Umar, kun san Sayyidina Umar ya taɓa cire shi a gwamna, ya taɓa cire shi a gwamna. Umar da zai rasu, da ya ce aje a zaɓa mai khalifa, sai da ya ce in an samu zaɓen ya faɗa kan Sa'ad bin Abu Waqqas, to ma da wannan zaɓe kuwa. Idan kuma ba bai faɗa kan shi wani ya zama khalifa ba shi ba, to lalle yana ba da shawara duk abin da ya ringa tuntuɓar Sa'ad. Sai maza ya ce kun ga da na cire shi a gwamna, ba wai dan ha'inci ba ne, ba kuma gajiyawa ce ba ne, da haka ba wani abu da yasa na cire shi cikin waɗannan abubuwa da za su sha ka amintu da mutum a cikinsa. Da haka ma duk wanda aka da cikin ku da aka san da aka sa Sayyidina Usman ya zama khalifa, to da ya je sai ya tura shi ya zama gwamna a Kufa, Kufa ko Basra, ya tura shi Sa'ad bin Waqqas. Bayan ɗan lokaci kaɗan kuma sai Sayyidina Usman ya cire shi, sai sa wannan Walidu ibnu Uqba ɗin a madadinsa. To wannan ya kawo cece kuce. Kun fahimta? Domin balance bai daidai ba, ba balance a cikin lamarin. Da kamata da aka cire irin shi a sa ko irin su Abdullahi dan Umar ne ma. To amma shi wannan Walidin an ce lahu soba, ai bai kai irin su Abdullahi dan Umar ba, ballantana irin sauran sahabbai da suke raye manya manya. Da haka mutane ba su ji daɗin wannan abin da sai na Usman yi ba. Shi kuma a ijtihadin shi sai na Usman yana ganin cewa ai wannan mutumin, kamar da mu zo mu cewa Annabi ya taɓa bashi appointment, kun fahimta? Sannan sai na Abubakar ya bashi, sai na Umar ya bashi. Kaga ya zama kenan yana da cancantar a naɗa shi mukami kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shi yasa shi ma naɗa shi. Amma duk da haka, kasancewa a cire wanda ya fi shi nagarta aka kawo shi, to dole matsala ta faru. Allah sa kun fahimta.
To wani daga cikin surutun da aka yi. Abin da yasa kuma na biyu mutane suke kyamar naɗin Walidu akan wannan abin, akwai abubuwa guda biyu. Akwai wata matsala ta faru cikin Suratul Hujurat, inda Allah ke cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. An ce wannan aya ta sauka ne akan zakka ta Bani Mustalik. Bani Mustalik za mu zo kan su akan cikin Sahih Bukhari insha Allah ta'ala. Wasu mutane ne wanda aka tura Amr bin As yaƙe su, mun ɗan magana ma a baya na tuna. Kun fahimta? To a lokacin zakka yayi, an tashi an san zakka, sai Annabi ya nuna wannan mai suna Walidu cewa je ka an so zakka. Da ya tafi an so zakka, sai suka ji labari cewa ɗan aiken manzan Allah na nan ya taho. Su kuma sai aka fito wajen gari tare shi har da makamai. Shi kuma da ka gani sai ya fassara kawai kashe shi za su yi. Ina fatan fahimta. Kawai sai ya ja da ba, sai ya zaɓi doki sai Madina. Da ya je kamata sai ya faɗa abin da ya faru exactly. Ya ce ni dai na jinatar da su a wajen gari da makamai, ina ganin manzon Allah sun canza ne, ko ba haka ba? Yana zuwa sai ya fassara ya ba da hukuncin a dogon cewa ai manzon Allah sai ridda sun fito ma za su kashe ni. To shine sai Khalid, Annabi ya sa Khalid ibn Walid cewa to je ka yaƙi mutanen nan, amma Annabi ya ce mashi ka ba hankali tukuna, kar kai gaggawa. Da haka ana zuwa sai ɓoye, sai dare ya ƙarasa wajen, saboda kun san Khalid ƙwararren soja ne. Sai dare ya ƙarasa wajen, cikin dare ya tura SS ɗin shi da ku bincika cikin garin da ke faruwa, ko kwana ku samu wani bayanai. Gari asuba na suka ji ana kiran sallah, asuba ta kuma an yi sallah, sun suka ce to ga fa abin gani. Sai Khalid ya same suka ce a sun je tare shi ne bakon manzon Allah, ai bai kamata a jira cikin gari ba, daman akwai bako yana da girma da zuwa a taron shi ake, ko ba haka ba? To yi zai firgita wannan, shi ne Allah ya saukar da wannan aya, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin tusbihu ala ma fa'altum nadimina, cewa idan wani fasiki ya muku da wani labari fatabayyanu, kar ku yanke hukunci, ku bibbiye bayani. To masu suka shine duk da wannan magana in ka kalli ayar da ta faɗa, na'am, akwai malaman da kamar Muhammad ibn Ali Sallabi ya ƙure tura cewa magana bata inganta ba, kuma suka wani suka tura cewa bata inganta cewa wannan aya ta sauka akan shi ba ne. Kuma babban dalilin su shine wancan magana cewa a Fatuhu Makka yana ɗan yaro ne, maman shi ma ta riko shi ta kawo shi. To tsakanin Fatuhu Makka da baki, kaga irin wannan yaro ɗin bai wuce shekara 10. Allah sa kun gane. To wannan kuma hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, wasu inganta shi, shine yasa wasu iskali akan wancan abin. Amma in ba ka ba, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Jarir sun rubuta cewa wannan aya kamar Ibn Al-Bari ke fara shi isti'ab cewa lalle lallan wannan magana ta sauka ne akan shi Walid ibn Uqba din. Sai dai ku kalli abin da Allah faɗa cewa ba ce in ja'akumul fasiqu ba, fasiqu umumi ne, annakira fi siyaqi maza fi siyaqi shar'i tufidul umum. In ja'akum fasiq, duk wanda daga nan kenan duk sanda wani fasiki, me waye fasiki a nan wajen? Shine duk wanda ya zo da labarin da ya zama akasin abin da aka sani akan wasu, to sunan shi fasiki. Kai ma yanzu ina da wani mutumin kirki ka zo ka tumi labari ta kaga wani kaza da kaza fa da shi, to ni a waje na kai sunan ka fasiki a ka'ida kenan. Duk wanda ya zo labarin sabanin alkhairi da aka san, to sunan shi mene? Sunan shi fasiki. Shi sa umumi ne, duk wanda ya zo da labari sabanin annabi ce to Allah ce fasiki ne, sai an jira. Kun fahimci wani abu ko? Masha Allah. To wani yana ga cin abin da ya sa mutane suka gunaguni irin wanda wannan aya ta sauka akan shi, a cire Sa'ad a sa shi. Kun fahimci wani abun ko? Abu na biyu da suka yi maganganu akan shi, shi ma shine magana cewa ya sha giya. Yana gwamna a can Kufa din, aka ce an kama shi ya sha giya. A duk da kai shi kashi Ibn Hajar a cikin Al-Isaba ya ishara kan raunin magana cewa wai har yayi sallah, wasu sun tabbata magana cewa yayi sallah raka'a biyu, da ya sallame wai go cewa mutane to kuma ƙara muku ne. Wasu kuma kissa suka ce kuma sallah raka'a huɗu ce akai. To shine labarin ya zo wajen Sayyidina Usman.
Usman yana da shakka akan cewa Walidu zai shan giya. Da haka sai zauna yana jira sai bayanai sun tabbata akan shi. To dan wannan jiran da shi Usman yake yi, shi da mutane suke ta surutu cewa ai ya ki saboda dan uwan shi ne. In ba kuma ta ce muku dama tsakanin shi da Usman ƴaƴan mata, wato uwarsu ɗaya, mahaifiyarsu ɗaya. Da haka aka ce to shikenan ya ƙi da haddi akan shi. Shi kuma yana neman bayani ne tabbatacce tabbata akan shi tukuna. Da haka aka nemo masu shaidu suka zo. To amma masu shaidun kamar da Ibn Hajar ya kawo a cikin littafinsa da a cikin wannan din Al-Isaba da sauran malamai, Ibn Hajar ya kawo cewa su shaidun da suka zo akwai abin da fa akwai shi Abu Zainaba, akwai Abu Murawwi'in, wasu su guda uku ne haka. Iyayensu ne suka yi wani laifi, suka bula gidan wani, irin yadda ake tafa bulo a shiga sata ɗin nan, suka bula gidan wani, suka ji shi kuma wani yana gwamna a lokacin, me zai masa? Ya tsaye da hukuncin Allah a kansu. Ƴaƴansu su ne Abu Zainab, Abu Murawwin, wane ne suka sai suka je to shikenan sai sun ɗauki fansa akan shi Walidu. Sai aka rashin sa'a, Walidu ya bako wani mawaƙi Banasare, amma ya musulunta a hannun Walidu ɗin. Kun fahimci wani abun ko? Ya musulunta. To sai zo sai yana jawo shi kusa da shi. To sai zama shi wannan Banasare bai yana shan giya. Shi kenan suka ce to ai sun samu fursa kenan, bari su je su gawa sai da Usman cewa ai Walid na shan giya akan wannan abu. Haka dai Ibn Arabi ya kawo cikin Al-Awasim min al-Awasim ko min al-Qawasim, ya kawo wannan bayanin tattauna shi. Allah sa kun fahimta. Haka nan kuma Muhammad al-Salabi ya kawo wannan magana in cewa kenan waɗanda suka ɗauko zancen cewa Walidu ya sha giya wasu masu ƙulli a kansa. To amma fa ƙullin ya ƙullu, tunda sun zo sun shaida cewa sun gani fa keke da keke suna kallon mene, sun ga ya sha giya har ma yana amanta. Har Usman da kai ce tabba in ko yi amanta to sai da ya sha ya amanta kenan, dole sai da ya sha sannan ya amai. Ka san da aka kulla maka wani sharrin sai dai kai Allah isa. Malam ba na ga in aka kulla maka wani sharrin, billahi lazi a duniya sai dai kai Allah isa, saboda wasu kware da kulla sharrin. Allah samu dace. Wasu kuma kamar da Ibn Hajar kawo cewa akwai Humran Maula Usman, shi ma ya shaida akan haka. A da ƙarshe an zo aka kawo da shaida da labari yayi yawa, shine sai na Usman ya tambayi sai na Aliyu cewa to kai Aliyu me kake gani kamata a wannan abun? Shine Aliyu ba to ka ce zo mana a cire ya zo daga can din. Aka zo da shi, kai ka ji abin da ake ta kai ce wallahi shi bai sha giya ba. Aka ce to ai ga shaidu da wani da wani da wani na wajen mutum biyar sun ba da shaida ka sha giya, kaga magana ka ba ta tabbata ba kenan. Da haka nan Aliyu annabi sai na Usman sai ya sa Aliyu ya tashi ya mai bulala guda nawa? Guda 40. Bulala Aliyu ke kirgawa yana counting ɗaya, biyu, haka kai 40. Da aka yi 40 sai Aliyu ce a bar shi haka nan. Usman ya ce ya za a bar shi haka nan, ba 80 za a bi? Zai ce a ai haka annabi ya zane 40, Abubakar ya zane 40, Abu Umar ya zane 80. Yace kuma duka sunna ne, dama tahzir ne, akwai a ƙara akwai a bar shi. Da haka na zaɓin bar shi akan haka, wannan aka bar shi. Da haka Aliyu ɗan Abi Talib idan jo suna magana kan Usman sai ce wai ya za ku yi wa'annan abu har yanzu kuna magangana akan Usman, akan abin da ya abin da ke wajibi akan sa. An ce mutumin ya sha giya, ya kama shi ya zane shi mai haddi kuma. Dan Allah kowa bai zai sama da haka. Ana kashe wanda ya sha giya ne? Me hukunci wanda ya sha giya? To an masa, an kuma cire shi daga mere, daga mukaminsa. To me ake so ya masa? Kun fahimta? Da haka sai na Usman sannan haka, dan haka daga Walid ya sauka da wannan, bai sake samun appointment wala a gwamnatin Usman wala a gwamnatin Aliyu. Sai ya koma gefe. Ana kashe Usman sai ya tarkata ina shi ya koma wani ƙauye can ya zaman shi. Duk rikicin da aka tsakanin sabai shi bai shiga ba. Ba ko ɗaya koma can har ya mutu a can wajen yana ta bautar Allah maɗaukakin sarki. To kaga irin wannan mutumin wanda ke rayuwar shi ta kyawun ƙarshe irin wannan abu ba ga ka sauke shi akan abin nan. To a dunkule da wannan abin da ake cece ku ce akan Usman da shi Walid dukansu Kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin Minhaj Sunnah Nabawiyya fi Naql Kalam sai Shi'a wal Qadariyya, mun sha irin wannan magana a wannan wajen, cewa fa wa'annan sahabban fa da muke ji magana fa mutane ne irin mu, mutane ne suna da ɗabi'u irin na mutane, suna da daidai, suna da kurakurai. Ku ji abin da ke faɗa. Amma idan ka ɗauko kurakuran ka ɗauko daidai ɗin, to sai ka ga ba ma iri ɗaya ba ne. Dan Allah, mutumin da ke da naira 500,000 yana da kuɗi ko bai da kuɗi? Ba za tambayi ustazai, ka san wani jarin shi bai wuce 5,000 ba. Mutumin da ke da naira miliyan 5 yana da kuɗi ko bai da kuɗi ba? Eh, sosai ko malam? To kaji nam ya ce sosai, miliyan 5 kuɗi ce. To idan aka ɗauko shi aka ɗauki wanda yake da dala biliyan 100, waye mai kuɗi? Eh, da mai dala biliyan 100 da wancan da mai ke da miliyan 5 ya sai ɗan roba roba shi yana tattan kawowa cikin gari. Ina fata mun fahimta. Kaga mene ai, wato abun ba kwatanci ba ko? Yanzu ka ɗauki kuɗin wannan kasa a can gaba ba za a san inda suka makale ba ma. To idan ka kalli aikin alkhairin waɗannan sabon gaba ɗaya, ka ɗauki waɗannan ƴan kurakuran da aka ce sun yi gaba ɗaya, ba za ma gansu a cikin aikin alherin ba, in dai ba ɗan iska ba ne kai. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Daga cikin shine ayyukansu da Allah, kamar da wannan sabu ke faɗa. Ka sa ansa kiran Allah, ka yi kaza, ka ɗauki kowanne kamar Usman da suke magana akan shi, ka ɗauki ruwan alkhairi a duniya. Yana ga cikin wanda suka fara musulunta daga Abubakar sai shi. Tun a jahiliya ko giya bai sha ba. Aka ce me yasa? Ce saboda tana zubar da mutunci, tana tafiyar da hankali. Bai sha giya ba. Ya zo ya musulunta, aka ringa yin musulunci nan da kuɗinsa da imaninsa, ya hijira zuwa abin nan Habasha, ya dawo ya sake hijira, ya sake wata ya koma Madina. Duk yaƙoƙin da aka yi da manzon Allah, in ba wanda mu zo mu ji nan gaba ba, wanda kuma shi ma yana da uzuri a kansa, duka da shi aka yi wannan yaƙoƙin. Aka ga ɗaukar dukiyarsa yana kashewa Allah, yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya share manzon Allah hawaye lokacin da aka sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Lahab ya sa ɗan shi saki ƴar manzon Allah saboda ya musguna manzon Allah. Usman ya ce shi a bashi zai aura. Musulmi suka ji daɗin wannan lamari ɗin. Kai ta kai ga manzon Allah wani abu da Usman ya masa, za a tafi yaƙin Tabuka, babu kuɗi, babu kuɗi, ga shi ya tirela tirela ga sanan an tara su, masu kuɗi ƴan kasuwa, ana ta zuwa ana bar farashi, ya ji riba kamar hauka. Ya ce shi an ba shi ninkin 10. Ya ɗebo wannan kaya, aka ce raƙumi 600, ko dai 6,000 ko 600. Ya zo ce manzon Allah ga san duka raƙuman nan da kayan da ke kansu gaba ɗaya, don na ba Allah Maɗaukakin sarki, a tafi jihadi. Ya ɗauko kuɗi kuma dinari 1,000, ya ce gashi nan kuma. Ya ɗauko dawaki, ingarman dawaki guda 50 ya kawo. Annabi ji daɗi ya kabar ce kai ma darra ma fa'al Usman ba al yau. Duk abin da Usman zai ma bayan Allah ba zai cutar da shi ba. Yanzu irin wannan aikin alkhairin za ka zo da ƴan gunagunin magana? Dan Allah za ka kwatanta wannan ƴan gunagunin magana da irin wannan alkhairin wanda duka kun ji ijtihadi ne fa. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. To wannan shine abin da ya faru game da wannan kissa insha Allah ta'ala. Kuma in ka roka wannan abun ma tuka tuka duk sai ga cewa to ya goyi ga shi wannan sahabi din. Waye cikin mutane zai iya samun dan uwan shi mai bulala a cikin jama'a kuma? Wala ba kowane mutum ne zai yi wannan hukuncin ba. Ba muna ganin sa a Najeriya ba, in abu ya shafe suna yin hukunci? Eh? A to, ba wanda ɗan shi zai tafka laifin wani ya mai wannan abu. Akan dokokin sa Najeriya na demokradiyya akan talakawa ne. Amma Usman yasa aka zane a gaban jama'a kuma ya cire shi. Amma yanzu a Najeriya in ka auna gani sai ga duk mutumin da ke laifi, idan ya ci kuɗin gwamnati yana tsoron EFCC karar, kun san EFCC kare ce tawa ta gwamnati mai ci, kare ce ta gwamnati mai ci. Idan za ka yi mata zai tura maka shi, ya maka haushi, dole ka dawo. To idan ka ci kuɗi, ka ci kuɗi, kana so ka tabbata a zalimin ka, in kana waccan fatin ne sai ka fatin mai ci. Haka ka ko haka In kana NNPP ko APC lokacin PDP ke mulki, sai kai maza ka ce kai da kanka ka koma PDP, azzalimi, to ka tsira. Ina fatan fahimta. To yanzu kuma da APC ke mulki, idan ka ci a PDP kai mene, sai ka ce to ka da kanka ka koma ina? APC, to nan ma ka tsira. Ina fatan fahimta wannan abu. Wannan irin shi ne mulki da ake, ma'ana in nasu ne ba sa hukuntuwa. Amma a tsari na shari'a musulunci, kuna ji, Usman bin Affan dan uwan shi ne, uwarsa ɗaya, amma Allah sai sa aka zane shi kuma aka ce shi a mukami. Allah shi kyauta. Kuma wannan hadisi makaranta wani ga zan ƙara ganin shi nan gaba, cewa khiyana, ha'inci da gajiyawa a aiki yana sa a cire mutum daga appointment da aka bashi. Wallahu musta'an. Mun je hadisi na gaba. Malaki qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya an Sa'id an Qatada anna Anas radiyallahu anhu haddathahum anna qala sa'ida an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Uhudan وما هو أبو بكر وعمر وعثمان، فرجف وقال: أسكن أحد، أظنه ضربه برجله، فليس عليك إلا نبي وصديق وشهيدان. ما ليتي حدثنا مسدد، مسدد يا بام حديثي، قال حدثنا يحيى، يحيى بام حديثي، عن سعيد سعيد عن قتادة قتادة أن أنس رضي الله عنه، أنس الله قال ما سيدا، حدثهم يا باس حديثي، قال يتي سعيد النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أهدا، من ذا الله يا هو كان دوتن أهد، ومعه أبو بكر وعمر وعثمان، أتارد من ذا الله أكوي أبو بكر da Umar da Usman. Farajafa, sai girgiza dutsen, fa qala, yace: uskun Uhud, sai annabi ce kai natsu, azunnuhu darabahu bi rijli, ina ganin ma manzo Allah sai da yadda ki dutsen Uhud da kafarsa a baya, mun karanta a baya. Falaysa alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidani, ai ba siddiqi guda ɗaya shine Abubakar, sai shahidai guda biyu. To wanda ya mutuwa shahada, me kake nema kuma a wajen shi? Ina fata kun fahimci wannan abu. Sai ce shahidin guda biyu su ne za ku zo mu kanta goben Allah ka, shine Abubakar, Umar da Usman, domin duka kashe su akai. Wannan kuma yana nuna falalar Sayyidina Usman cewa mutuwar shahada yi. Mutuwar shahada ko musulmi ba da mutuwa da ta wuce ta, ba wata mutuwa da wuce mene? Mutuwar shahada. Duk musulmi na gari yana mene? Yana fati mutuwar shahada. Wannan ita ce magana gaskiya. Allah samu dace. Wa qala haddathana Muhammad bin Hatim ibn Yazid ibn Bazi' qala haddathana Shadhan qala haddathana Abdul Aziz ibn Abi Salama al-Majishun an Ubaidillah an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala inna fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ثم عثمان ثم نترك أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا نفاضل بينهما. تابعه عبد الله بن صالح عن عبد العزيز. Yace haddathana Muhammad bin Hatim, dan Hatim ba mu hadisi, haddathana Shazan, Shazan ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Aziz ibn Abi Salama al-Majishun, Abdul Aziz dan Salama al-Majishun ba mu hadisi, an Ubaidillah, daga Ubaidillah, an Nafi, daga Nafi, an Ibn Umar, Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, yace kunna fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama la na'dilu bi Abi Bakr ahadan. Mun kasance a manzo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma kwatanta Abubakar da wani, ba ma daidaita Abubakar da wani. Ma'ana ittifaqan tsakanin sahabbai Abubakar ya fi kowa. Yace kuma annabi na jin mu, a wata riwaya annabi na jin mu bai hana mu ba. Ya zama nan hadisi ne kenan tabbatacce. Summa Umara, sannan ba ma kwatanta Umar da wani bayan Abubakar, sannan Usman. Sai ya ce summa natruku ashaban nabi, daga nan sai mu bar sauran sabon manzon Allah, na nufadilu bainahum, ba ma fifita wani akan wani a cikin su. Mun fahimta wannan hadisi, mun kanta shi ba cewa abin da ya samu ittifaqi a wajen Ahlus sunna jama'a shine cewa na hudun su shine Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Sannan shi kanshi Ubay Umar da ya rawaito wannan hadisi, mun kanta da ku a ba, ya dinga faɗin wasu falaloli na Sayyidina Ali dan Abi Talib, wanda wannan khasasi ne wanda Ali shi kaɗai ke da su, wasu sahabbai ba shi da shi, wanda wannan ashe ba su ka yake gawa ba da Ali dan Abi Talib. Kun fahimta ko? Malai ce tabahu Abdullahi bin Salih, Abdullahi dan Salih ya mai mubaya mutaba an Abdul Aziz. Qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Abu Awana qala haddathana Usman bin wa huwa هو ابن موهب قال: جاء رجل من أهل مصر وحج البيت فرأى قوما جلوسا فقال: من هؤلاء القوم؟ فقالوا: هؤلاء قريش. قال: فمن الشيخ فيهم؟ قالوا: عبد الله بن عمر. قال: يا ابن عمر، إني سائلك عن شيء فحدثني عنه. هل تعلم أن عثمان أنه تغيب عن بدر ولم يشهد؟ قال: نعم. قال: تعلم أنه تغيب عن بيعة رضوان فلم يشهد؟ قال: نعم. قال: الله أكبر. قال ابن عمر: تعال أبين لك. أما فراره يوم أحد فأشهد أن الله عفا عنه وغفر له، وأما تغيبه عن بدر فإنه كانت تحته بنت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وكانت مريضة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن لك أجر رجل ممن شهد بدرا وسهمه. وأما تغيبه عن بيعة الرضوان فلو كان أحد أعز ببطن مكة من عثمان لبعثه مكانه. فبعث رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم عثمان، وكان بيعة الرضوان بعد ما ذهب عثمان إلى مكة. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بيده اليمنى: هذه يد عثمان، فضرب بها على يده فقال: هذه لعثمان. فقال له ابن عمر: إذا حدثنا موسى بن إسماعيل، مالم موسى بن إسماعيل بام حديثي، قال حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة بام حديثي، قال حدثنا عثمان، عثمان بام حديثي، هو ابن موهب أم موهب، قال: جاء رجل من أهل مصر، wani mutum ne daga cikin mutanen ƙasar Misra ya zo Egypt kenan ko, wa hajjal baita, ya je aikin hajji a wannan rana. An ce hajjal baita, ya je aikin hajji kawai. Fara'a faƙala, sai ce: man haula alqaum, waɗancan mutanen suwaye? Faƙalu, sai mutane suka ce mashi: haula Quraish, wancan Quraishawa ne. Qala, sai ce: fa man shaykhu fihim? To na ga wanda tiji a cikin su sun natsu suna sauraron shi, duk inda ya kada su nan suke bi. Kun fahimta? Shine fa man shaykhu fihim, wancan dattijin da ke cikin su waye shi? Qalu: Abdullah bin Umar. A'a, manyan kenan, Abdullah dan Umar ne. Ka san sun waye gari duka sunan su ya yaɗa a duniya, duk inda suka je kawai to rububin su ake kawai, shikenan. Ina fatan fahimta. Duk inda suka je mene ana rububin su ne kawai, ana jira aji me za su ce, ya aka yi tsakanin da Allah ko kai ne fa, kai baka ga manzon Allah ba, sai aka ce ga wanda ya zauna da shi har sun yi hannu da manzon Allah, ya ɗewo manzon Allah ruwa, ya riƙe manzon Allah hula. Ina fatan fahimta. Kai a wannan zamanin ai watakila sai an yi bid'a ma wallahi. Kayan da Allah san da zaka sufa ka kama shi, wallahi baka ma sani ba. Ko ba haka ne ba? Allah samu dace. Ai Bilal ya je neman aure, aka ce kai wannan ba Allah baka da kuɗi ne, yace to ka ce kai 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 kai, amma za a daura aure. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To shikenan sai aka ce Abdullahi dan Umar, ai Abdullahi dan Umar kenan ba dama. Allah sai ce a ya ibn Umar, ya Abdullahi dan Umar, kaga ƙarancin ladabi. Ina fatan fahimta. Inni sa'iluka an shay'in, zan maka tambaya kan wani abu, haddithni anhu, ka bani labarin abin da ya faru keke da keke. Hal ta'lamu anna Usman farra yawm Uhud? Shin tsakaninka da Allah ka san cewa Usman ran yaƙi Uhud ya gudu? Kun gane? Me yaƙin Uhud? Yaƙin Uhud shi aka aka yi shi ma? Shekara tana ta uku ko ta huɗu? Eh? To in an jabari da kuma irga'in ƙasar duk zai iya ɗaukar haka ɗin, shekara 3 zuwa shekara ta 4. A lokacin aka yaƙin Uhud. Kuma musabbabin yaƙin Uhud ɗin, in za ku tuna, shine yaƙin Badar da aka yi. Yaƙin Badar da aka an zubar da manya-manyan kafarai guda 70, an kama guda 70. Da haka matan kafaran suka ce wallahi ba su ba mazan su sai an ɗauko musu fansa. Sai an ji an ɗauko fansar iyayensu da aka kashe da mazansu da mazansu da kaza da kaza. Shine Abu Sufyan yayi wannan haɗin har da fa nemo ƴan kamar da Amerika take za ta yi zalunci. Duk ƙarfin ta zai ce wata na neman haɗin kan sauran ƙasashen duniya, kuma ku kawo makami. Aka je aka nemo kabila kaza, duk aka haɗu aka yi ca aka rufe Madina da ita.
Da aka adadin makaman ma ba abin nan. To da aka zo wannan yaƙi din a Uhud din, in kun tuna shi ne farko Annabi ya kasa sojoji guda biyu. Mafi yawa Annabi ya tura su fagen yaƙi, ‘yan kaɗan ya tsaje su a wasu kan a kan dutse, kuma ba su kibiyoyi cewa su riƙe a wajen, amma kar sako, duk me ya faru kar sako. Annabi ya masu wannan magana, ko me ya faru kar wanda ya sako. Ya ce kai ko gani kuka an kashe mu jibjifa, wato angulu tana zuwa ta tsaga mace kan ku sako. Kaga iyakan misali kenan ko? To ana zuwa aka fara yaƙi, ka kawai shi kenan, sai Allah ba musulmi nasara. Nan da nan suna ta zubar da kafirai kawai. Ina fatan fahimta mai Allah ke cewa ittahsunahum bi idnihi ko wa laqad nasarakumullahu, haka ne? Wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu ittahsunahum bi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil ardi wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum wa yuriduna minkum al akhirah. Cewa Allah ya gaskata muku akan cewa zai ba ku nasara. Dama Allah ya ce zai ba mu nasara. Da aka je aka fara shi Allah ba da nasara. Duk wannan tarin da su Abu suka yi, wallahi sai da aka farar da shi. Kawai suka ba gudan kafare wanda yake kai ba kawai suke kafare mal'un. Sai ma sai yake kamar su tsaya ayi abin suna ce kai ma tsaya gida. Ina fatan fahimta. Kawai shikenan fa ana tabin su kawai can sai mene kawai yan can ruma ta da kan daga kai an gama da yaƙi ke da kayan ganima ya zubi a ƙasa kawai mu je mu je mu ganima. Abin abu sai kace a to ai Annabi ya faɗa ne dan mu tsara nan wajen. To kuma an ci yaƙi, me za mu jira? A runtu kawai kawai suka runtuma suka gangara. Ai saba manzon Allah matsalar jama'a, problem ya saba manzon Allah. Wallahi ɗan salafiya ku da gaske ku riƙe manzon Allah, ku riƙe karantar manzon Allah hannu katakam. Ko me za a sanar ku kun cika tsanani, kun cika son iyawa, kun kaɗai ku san kaza. Oho, sun daɗe ba su faɗa ba. To kai inda surutu na samu tilin addini, ai da addini wani surutu ba ba wannan wacce magana ce ba ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka ku riƙe sunnar manzon Allah. Duk abin da manzon Allah zai a matsayin addini, kar ku rena komai, ku yi abin da za ku iya gwargwadon ikon ku, amma kar ku rena shi. Wallahi saba manzon Allah ga cin masifar da ke faru a cikin musulmi, amma kaga ba a kallon wannan lamari din. Duk sanda aka je taro na magance matsalolin da ake ciki, sai a ta magana cewa talauci ne, insecurity, abin da ya kwasan ɗin shi, duk ai ta surutun banza da wafi, surutun banza. Na ga wani taro ma da aka yi wai na gano matsalolin da ke damun arewa, amma aka gama taron gaba ɗaya ba wani shek ko da guda, ko da rubabban shek ma babu, ko rubabban shek babu. Daga wannan mai ƙatar rawani sai mai alkyabba guda biyu, sai wannan ƙaton azarmi ya ciki ƙatoto. Duk zuwa suka taru wai sun je a tattauna matsalar arewa. To me za ku tattauna bayan ku ƴan arewa, ƴan arewa ku suke zargi? Ina fatan fahimta. Malaman ne fa kawai mutane ke cewa da dama dama, don su ma sun fara zubar da mutuncin kansu, suna zuwa suna bambaɗanci, suna zuwa bukukunan siyasa, suna wulaƙantar da kansu. Ina fatan fahimta. Suna zuwa suna wulaƙantar da kansu, suna goyon bayan ƙarya, suna gani suna wulaƙantar da kansu. Amma da saboda addini suna ganin girman wannan lamari. Da ake da kaza da kaza da ake, suna ga cikin masabbabi na bala'i a bayan ƙasa. Ina fatan fahimci wannan abu. Zalika bima asau wa kanu ya'taduna. Allah ya tsine wa Isra'ila ne, ya haɗa su da masifa ne saboda saɓan Allah da ta'addanci da suke yi. Yanzu ma musulmi na gano wawa, zan ba shi amsa yanzu. Wai yana cewa to eh, kullum malamai su ce wai saɓan Allah ne kawo mu halin da ake ciki, saboda shi kanshi bugagge ne. To in haka ne, me yasa America ba ta fi mu talauci ba? Me yasa Rasha ba ta fi mu talauci ba? Kaza kaza. Allah kun taɓa ganin shi ko? Wani ai soko ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Ai hatta su kafiran Allah na jarabta su da irin tasu masifa din jama'a.
Shine Allah na da sunna, in ya ga dama sai ya jarba ka da bala'i dan yana son ka shiri. Idan ka ki shiryuwa, to Allah sai ya buɗe maka ni'ima kawai. Haka Allah ke ruwata sautul arafi. Eh, talala kar zuwa ga Allah ke cewa haka muka kawo da kad akadnahum bil ba'sa'i wad darra'i. Ina fatan mun kama su da mene? Cututtuka da matsaloli kaza da kaza. Hatta menene? Wa laqad akadnahum bil ba'sa'i wad darra'i. Hadda dai ta riga ta tafi. La'allahum yatadhakkaruna dan sa na'am na'am tadar'u qulubuhum shaytanu amala. Yawwa, falamma nasu ma dhukiru bihi ko fatahana alaihim abwaaba kulli shay. Abin da ke son kai kenan. Da Allah ya kama su da azaba da cututtuka da mene, dan ko sa duba su kankan da kansu, sai suka dage sai sun cika da saban Allah din. To da Allah ya suka gani zakatan sun bushe, ba sa jin wa'azi, ba su karatu, Allah ce sai mene? Fatahana alaihim abwaaba kulli shay. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofofin komai, kamar da aka buɗe Amerika da Rasha komai. Ina fatan fahimta. Wa kiwon gallai kenan. Annahum yuftanuna fi kulli marratin, fi kulli amin ko marratan aw marratayn. Ba ganin Allah masa azaba ko shekara ɗaya, shekara biyu. Ka je ka duba ganin da ake fama da matsala, yau iska ta zo, yau gobara ta zo, wannan masifa ta zo. So shi Allah yana da tsari. Abin da ke ci wai saban Allah, Qur'ani ya cike yana mana cewa saban Allah ga cin abin da ke jawo masifa a bayan ƙasa, kamar da fara kawo maka suratul arafi da sauran surori ga sunan da yawa. Duk wanda kaga Allah ya halakar a Qur'ani, tun daga suratul arafi din, suratul Hud, suratul Yunus, suratul Shu'ara, suratul wane ne, duk kaje sai ga Allah ga maka ba saboda abin da suke na iskanci ne Allah ya masa haka. Ba haka kur ne Allah ya ƙyale iya masa hakan nan ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. Da haka daga cikin abin da ke haifar da masifa a bayan ƙasa, wanda gwamnatoci da 'yan siyasa da masu 'yan boko da gaba ɗaya ba sa kallo, shine ba a magana cewa a daina saɓa wa Allah. Ba za a ce a rufe gidajen shan giya ba, a za a ce mai sai da giya yana da right. To kaga kun buɗe ɓanna. Idan mutum ya sha giya, me ba zai iya yi ba? Haba da Allah, wacce gwamnati muke da shi, wani irin rukani ake da shi a duniya ne? Wanda ya sha giya kuwa san bai da hankali, zai iya zuwa kashe ɗan shi, zai iya kashe matar shi, zai iya tuƙi ya faɗa ya kashe waɗansu. Amma in ka ce maganar shi, za a ce a ai yana biyan me ake cewa tax, yana da lasisi, shi kenan ta sai da giya shi. Kai kuma in ka je za ka sha, kana da right. Ka san nuna kama na shan giya a Najeriya an rena mai wayo ne. Domin a tsarin da a Najeriya ke gudana, shan giya haram ne ko halas? Eh, halas ne. Akwai abubuwan fa kawai fa ana mazure ne kawai fa, wallahi tallahi. Amma in aka bi tsarin Najeriya, billahi lazi yancin yayi yawa fa. Ina ga maka dole laifin suna da certificate wanda a cikin abun. To irin waɗannan dokoki haka Allah na jabta abin nan. Shi musulmi musamman shi Allah na son shi, Allah bai barin shi haka nan ne. Idan yayi sai Allah ya masa saboda mene? Dan ya dawo cikin hayyacinsa. Allah shi kyauta. To wa'annan rumat din sai suka jawa mutane suna saukowa, sai Allah sun masarrafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah ya jiyo da kafaran nan suka dawo suka ritsa musulmi. Khalid ibn Walid ya kewaye ta bayan dutse can, nan kuma wancan suka yi kwana suka kariya ta sa, shikenan aka yi ta kashe musulmi. Nan ma musulmi sun sha kisa ƙwarai da gaske a wannan abin, sun sha kisa sosai. Ƙarshe sai ma zayawa aka yi, aka koma kan dutse aka yi wannan, aka koma kan dutse. Annabi ya tsira da sauran sahabbai a can kan dutse din. Wannan shine abin da ya faru ranar Uhud. To a wannan ritsan musulmin da aka yi shine fa kowa ta kan shi yake yi, har ma akan gane cewa kai an kashe Annabi Muhammadu fa. Kun ganta? Wane ce ya ce ai shikenan kai ta kanka, kai ma an kashe Muhammadu. A wani rintuma shi ma haka. Sai wasu kuma su ƙoƙarin suna cewa a'a, idan ma an kashe Muhammadu ko tsaya ko ka mutu akan abin da ya mutu akan shi mana. Cikin sa ba to asalin gudu a yaƙi laifi ne, kanta sutul Anfal. Ina fatan fahimta. Gudu a yaƙi menene? Laifi ne. To amma da Allah ya kalli sabon ne, ya kalli situation din da ya waranta din wannan gudu din, sai ya ce wa laqad afa anhu. Allah ya ce ya yafe masu.
To dan Allah, in ban da iskanci shi wani zai ce kuma wai zai ɗauko wannan laifin hukunta wani sahabi? Allah sa kun gane karatun. Shi Allah aka yi laifin koko kai aka yi wa? Kai aka yi koko kada maguzanci ce ko ubanka aka yi wa? Bana kana kai kan gadon ku ne baka yafe ba. Ko ba haka ba? To wanda aka yi shine Allah madaukakin sarki, kuma Allah ya faɗa laifi ne, kuma ya ce walaqad afa anhum, Allah ya yafe masu. Kuma wallahu zu fadlin alal mu'minin. Ya kira da sunan imani. Kun ji amsa ɗaya ko? Ɗaya kenan. Yake cewa alimta ata'lamu annahu anna Usmana farra yawm Uhud. Ko me yasa sai Usman? Ai ba shi kaɗai gudu ba. Ko ba haka ba? Ba ma Uhud ba ne, akwai ma Hunaini can, ya ma manta ne. Sun maƙala na'am. Abdullahi sai ce eh, gaskiya ne Usman ya gudu. Kuma da wasu ma sun gudu. Qala sai ce ala ta'lamu annahu tagaiba an Badar? Shin ka san cewa bai je yaƙin Badar ba? Walam yashhada, bai halarci yaƙin Badar ba, wanda yaƙin Badar shine mayaƙi mafi kima da aka samu a cikin musulunci da falala da musulmi suka taɓa samu a musulunci ba irin ta yaƙin Badar. Domin za mu karanta an ga nake cewa Allah ya kalli yaƙi wanda ya je yaƙin Badar, Allah ya kalle shi ya ce ku je duka na gafarta muku. Shi yasa a musuluncin ana so a musaban ana so a gane kimaka, aka ce fulanu Ibnu fulanu as-sahabi, sai a ce shahida Badar, shikenan an kulle. Ko kun gane? Wato ya halarci yaƙin Badar, to an kulle fa kenan magana. An wato manzan ce maka kenan yanzu ana kwatanta zo a ce wani eh igiya bi gare shi, ya ce yana jin daɗi, wani fa igiya uku ne haka za, wani da aka ce a wani janar ne. Akwai wani magana kuma? Eh, za kana jira sai an ce maka babban soja ne? Ai an kure kenan ko? To in aka ce fulanun badari, to arga an kure kenan magana. Allah ina safa ina fatan fahimta. To shine suke cewa ai bai je yaƙin Badar ba. Qala na Abdullahi sai ce haka ne, bai je ba. Qala ta'lamu annahu tagaiba an ba'at Ridwan? Ka san cewa bai halarci bayan nan aka yi mubayi'atar Ridwan ba? Falam ya shahada, bai halarce ta ba. Wannan ke sautin Muhammad laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati. Allah ce ya yarda da su gaba ɗaya. Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala Allahu akbar, sai fara kabbara. Wato abin da ya zo da shi na tunani na ƙoƙarin fifita Aliyu akan Usman. Yanzu wannan ɗan Shi'a ne, amma ba fa irin shi'ar da kuke tsammani a duniya yanzu fa. Kun fahimta? Irin shi'a da ake ganta a duniya fa, a tarihin baya can ba a santa da yawa ba. Galiban in ka ji ana maganar shi'a zamanin salaf, ana maganar shi'a ce ta goyon baya ko kuma ta fifita Aliyu akan Usman. Wanda yake ganin Aliyu ya fi Usman falala cikin mutane musulmai, ana ce da shi ɗan shi'a. Amma wannan kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Al-Aqidatul Wasitiyya, ya ce wannan ba wata matsala bace. Kun fahimta? Wajen mufadala baina man? Baina Uthman wa baina Ali. Ba ce mutum ya zama ɗan bid'a. Amma inda mutum ke zama ɗan bid'a zama tsinanne shine idan ya ce Aliyu ya fi Abubakar da Umar, to wannan ya zama ɗan bid'a. Kun fahimci wani abu? Ya zama ɗan bid'a in yi wannan su magana ɗin. Amma ko kuma ya ce Aliyu shine khalifa, sauran ba khalifa, ya zama ɗan bid'a, ya zama zindiki. Amma dan wannan, to a zamanin salaf akan samu masu cewa Aliyu ya fi falala saboda wasu abubuwa suka bayyana a gare su na dalilai wanda in aka ma wato da mako na sama za mu karatu akan manaƙib na Aliyu ɗin shi ma. Wannan yasa suke faɗin haka. Jama'a kun gano wani abun ko? To amma shi'a da irin shi'a da ake gani a wannan zamanin ta zagawa annabi mata, zagawa annabi manyan abokansa, kafirta dukkanin sahabbai, musun cikar alƙur'ani, ƙaryata sunnan manzon Allah, da dai irin wannan tarka-tarka gaba ɗaya, da tsarkake shehunai ko kuma menene imamansu da ba su matsayin annabta, wannan ba ta a zamanin salaf. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da kuma ita ce ake a yanzu, ita ce aka ji malamai suna kafirta mai yin ta. Ko a hadisi ne kaji an ce haddasana fa aka ce kana wa fihi tashayyu'un, to ba irin wannan shi ake magana ba. Allah samu dace. To wannan wakilin irin wannan dan shi'an ne mai fifita Usman kan Aliyu. Qala sai qala Ibn Umar, sai Umar ke cewa ta'ala ubayyana laka, taho ummaka bayani amma firaruhu yawm Uhud. Yace gudun da sai na Usman yi ranar yaƙin Uhud, a Fa ashhadu anna Allah afa anhu wa ghafara lahu. Na san ina shaidawa da Allah cewa Allah ya yafe masa kuma ya gafarta masa kafin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Wa amma tagayyibuhu an Badar, amma kin zuwa yaƙin Badar da yayi, ko kuma wato rashin zuwa Badar da bai yi ba, fa innahu kanat tatahu bintu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ƙarƙashin shi yana aure da ƴar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kanat marida, ta kasance ba ta da lafiya. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, inna laka ajra rajulin, lalle kana da ladan mutumin da mimman shahida Badaran wa samau, mutumin da ya halarci yaƙin Badar, kuma kana da rabon ganima na wanda ya halarci yaƙin Badar. To dan Allah mai masauka a wannan abu? Annabi cewa kai Usman mun yafe maka, ya ɗauko makami zai fito, Annabi Usman ce zauna, an yafe maka, ka yi jinyar wannan ya tamu, amma duk ladan da aka samu kana da shi, rabon ganima ma kana da shi. Haka da aka zo rabon ganima an ba Usman. To dan Allah me zai sa a yi sauƙi Usman kuma aka wannan abun? Kun ji ɗaya kenan. Sai cewa amma ta gaiwa an bai'at Ridwan, rashin halatta kuma bai'at Ridwan, falau kana ahadun a'azza bi ba'd Makkah min Usman, da a ce a cikin Qurayshawa, cikin sahabbai akwai wanda ya fi girma da daraja da kima a wajen Qurayshawa a wannan lokacin sama da Usman, la ba'athahu makan, da shi manzon Allah zai aka ba Usman ba. Ma'ana annabi ya duba diplomatic abubuwa ne haka, waye za iya mene tattaunawa da shi a wannan matsalar. Shi annabi yake ganin cewa to Usman yana da kima, yana da kaza, yana da dangi, yana da kaza, yana da kaza, yana da wasu qualities da ba za a rena mai hankali ko a mai wani abu. Yace kai ka je ka wakilce mu. Kun fahimta? Fa ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba'atha Rasulullahi Usmana, da haka manzo Allah yake Usman. Wannan shine abin da ya ce wa kana bai'at Ridwan, mubaya da aka yi ta Ridwan ɗin nan ta kasance ba da ma zahaba Usmanu ila Makka, ba a yi ta ba sai Usman ya tafi garin Makka. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi al-yumna, sai manzon Allah ya ce yayi haka, sukan ce qala sana mene fa'ala, ai fa fa'ala bi yadihi al-yumna, sai manzon Allah ya daga shi aikata haka. Hadhihi yadu Usman, annabi ya daga ce kun ga nan ga hannun Usman, duk da baya nan za a yi mubaya, to ga na hannun Usman, hannun manzon Allah fa. To yanzu ban da soko ne wannan wanda annabi ga haka, to kuma ina na soka? Ai wannan daraja ta kare kenan tsakani da Allah. Sai ya ce hadhihi yadu Usman, fa daraba biha ala yadi, sai manzon Allah ya ɗauka hannun shi na dama ya ɗora a hannun hagunsa, ya ce to ga mubayar Usman, wannan hannun a madadin Usman. Wannan daraja ta kai daraja. Ya ce hadhihi li Usman, wannan na Usman kenan. Wa qala Ibn Umar, da Ibn Umar ya masa wannan bayani din, sai ya ce da shi to idhab bil ana, yanzu je ka da wannan karatun ma aka din zaka je ka je, ya rage naka, ko ka shiri ko ka bata, dai gashi an gama karatun. Na fata kun fahimta. Da haka kun ga malaman salaf yana ga cin aikin shine mene? Tattauna da wayanda suka kangare, suka rude a cikin rayuwa, suka zo da shibohi. Daga cikin malamai sun ga tashi suna warware irin wannan shibohi din. Yanzu shi wannan shuba ce ta kawo shi a wajen shi, an ce mene Usman ya gudu a yaƙin Uhud, Usman bai zo yaƙin Badar ba, Usman bai kaza ba, shikenan kawai sai zauna haka, amma bai san menene ya faru aka haka ba. Amma da aka mai jawabi, wannan sabi je mai bayani filla filla, ko mun dakikantin mutum da ya kamata abin nan, kuma da dai kamata mutumin sai ce shi ma Allahu akbar a nan, ko tun da an mai jawabi. Allah da ya samu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi na bayani kan manaqib Usman a wannan wajen kenan ko, insha Allah ta'ala. Sai babi na gaba. Eh, ko akwai sauran hadisi? A dogon hadisi ne ɗayan ko. Babu qissati bai'a wal ittifaqi ala Uthman bin Affan. Kai babu naka wannan babun ko? Babu naku? Ya haɗe ne gaba ɗaya kawai ko? Yawa, to wannan babu kuma zai bayanin kissa na mubaya'a da aka yi Sayyidina Uthman wal ittifaqi ala Uthman, da ta haɗuwa da aka yi akan wato Usman ya zama shine khalifan Sayyidina Umar. Wa fihi maqtal Umar bin Khattab radiyallahu anhu. To a nan ne za a tattauna kisan da aka wa Sayyidina Umar dan Khattab. Kun tana muga magana kan manaqib Umar, mun ce magana kisan shi sai mun zo wannan babin. Malai ce qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Abu Awana عن حسين عن عمرو بن ميمون قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه قبل أن يصاب بأيام بالمدينة، ووقف على حذيفة بن اليمان وعثمان بن حنيف، قال: كيف فعلتما؟ أتخافان أن تكونا قد حملتما الأرض ما لا تطيق؟ قال: حملناها أمرا هي لها مطيقة، ما فيها كبير فضل. قال: انظرا أن تكونا حملتما الأرض ما لا تطيق. قال: لا. فقال عمر: لئن سلمني الله لأدعن أرامل أهل العراق لا يحتجن إلى رجل بعدي أبدا. قال: فما أتت عليه إلا رابعة حتى أصيب. قال: إني لقائم بيني وبينه إلا عبد الله بن عباس غداة أصيب، وكان إذا مر بين الصفين قال: استووا، حتى إذا لم ير فيهن خللا تقدم فكبر، وربما قرأ سورة يوسف أو النحل أو نحو ذلك في الركعة الأولى حتى يجتمع الناس، وما هو إلا أن كبر. فسمعته يقول: قتلني أو أكلني الكلب حين طعنه، فطار العلج بالسكين ذات طرفين، لا يمر على أحد يمينا ولا شمالا إلا طعنه، حتى طعن 13 رجلا، مات منهم سبعة. فلما رأى ذلك رجل من المسلمين طرأ عليه برنسا، فلما ظن العلج أنه مأخوذ نحر نفسه. Kamar mu dan tsaya na mu karanta dan yana da yawa sosai ko? To malam sai ke cewa haddasana Musa bin Isma'ila, Musa bin Isma'ila ba mu hadisi, qala haddasana Abu Awana, Abu Awana ba mu hadisi, an Hussein, daga Hussein, an Amr bin Maimun, daga Amr dan Maimun, qala ya ce ra'aitu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, na ga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yarda, qabla an yusaba bi ayyamin bil Madina, kafin a soke shi da wuka da 'yan kwanaki kaɗan a garin Madina. Wa waqafa ala Huzaifa, sai na ga ya tsaya a daidai wajen Huzaifa ibn Yaman, sahabi ne, wa Usman bin Hunayf, da Usman ɗin Hunayf. Kun ga na taɓa maka tun farkon karatun cewa akan gane mutum sahabi ne wani lokacin ta hanyar mene? Appointment da ake bawa. Ba sa ba irin wannan manyan muhimman ayyuka sai mene? Sai ɗan cikin gida na asali tukuna. Da akan ga an naɗa wani gwamna a zamanin Abubakar ko Usman, to wane sahabi ne. Kun banci abun ko? Allah sa mu dace. To sai yake cewa sai ya ga ya tsaya kan Huzaifa da Usman. Qala, sai ce kaifa fa'altuma? Da na aika ku, me kuka aikata, yaya kuka yi? Ma'ana ya aika su an so haraji. Haraji dukiya ce, source ne na income na gwamnatin musulunci. Daga cikin source income na gwamnatin musulunci akwai zakka, akwai haraji, akwai sauran abubuwa. Haraji shine waɗanda ba su yi za su shigo kasuwanci ƙasar mu, za mu sa musu tara cewa in kun siyar da shi muna 10% ko 5% da abin da aka daidaita na abin nan. Akwai jizya, ita ma source of income ce na musulunci, cewa in dai kafin zauna tare da mu za su biya jizya, a zauna kuma za mu tsare musu mutunci, mu ba su ruwan famfo, mu ba su lantarki da sauransu da dai abubuwa dai. Abu Ubaidin yana da littafi sunan shi Al-Amwal, littafi mujalli ɗaya ya kai girman haka, Al-Amwal. In ka je kanta ga irin waɗannan sources na musulunci na neman kuɗi, waɗanda wallahi su kaɗai in aka tsare a cikin rayuwar musulmin duniya, wallahi sun ishi mutane, kuma babu zalunci a ciki, adalci cikakke. To saboda adalcin Umar ya aika su Sudan, nan yankin Afirka ne, ya ce da su to ku je ku tsara yadda za a fidda haraji da jizya da kaza da kaza. To da ya zo shine sai ke cewa kaifa fa'altuma, me report na aikin da na tura ku? Atakhafani an takuna qad hamaltum al-arda ma la tudiqu, anya ba kuna jin tsoron kai ya zama kun dora wa wannan ƙasa ta Afirka abin ba ta iya ɗauka ba ne? Qala, su bin suka ce hammalnaha amran hiya lahu mutiqun, mun dora mata al'amarin da muka san za ta iya ɗauka ne ya khalifa. Ma fiha kabiru fadlin, ba wani falla ga za a ce za a tsananta masu ba, wani arziki gare su ba kenan. Qala, ya ce unzura an takuna hamaltuma al-arda ma, ya ce ku dai sake duba kada ya zama kun dora masa abin da ba za su iya ba. Har sai da ya tambaya, ya ce yanzu na kuka dawo? Suka ce kaza. Yace inda za a ninka za su iya biya? Suka ce duk gudu ma za su iya biya. Sannan ya gamsu ya to ashe abin da aka sa masa din ba a tsananta musu ba. Kaji Umar dan Khattab kenan. Sai yake cewa qala, sai ce qala, suka ce la wallahi ba mu dora masa abin da fi ƙarfin su ba. Fa qala Umar, sai Umar yake cewa la in sallamani Allah, Idan Allah ya tsare ni, idan Allah ya sa na kuɓuta na tsira. Mai yiwa Umar ya faɗi wannan ne sakamakon farkin da yi. Yayin farki sai na Umar zakara na sarar shi har ɗaya, biyu, har sau uku. Ina fatan fahimta. Da kan shi fa ke cewa yana ganin ajalin shi ne ya zo. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sannan wannan Fairuz wanda muka kanta ko za mu kanta yanzu din, shi Fairuz da Umar ya zo ce shi aka sai ce mashi, "Fairuz, na ji an ce ƙwararren injiniya ne kai, har kana cewa ma in ka ga dama za ka yi injin da ba sai an sa raƙuma suna kewa zai ringa niƙa ba, iska kawai za ta ringa kaɗawa, irin wannan na kuke na ba da wuta da ruwa ɗin nan mai farfela ko?" Ya ce, "Na ga an ce da haka ma za ka yi injin niƙa." Sai ce, "Ƙwarai kuwa, ai zan sana'anta maka wani abin da duk duniya sai an yi labari." Umar ce, "Kai, ku kuna ji abin da ya faɗa? Yana fa mun, me za a ce kenan? Yana treating, da Hausa za a ce kenan? Ba gatse ba, yana treating ɗin rayuwata ne fa. Me za a ce da Hausa? Yawwa, yana wa rayuwa ta barazana kisa ne fa, yana wa ta barazana ne fa. Wannan mutum abin da ke faɗa kenan fa. Kai daga na yabe ka, na ji an ce kai ƙwararren injiniya ne, zaka iya kaza, ka ce a ai la asna anna laka shi amran ya tahaddathu bihi nas, lalle zan maka abin da kowa sai labari akan shi. Umar ya fahimci to me yiwa lokacin waɗannan abubuwan suka haɗu, Umar ke ganin kamar ba zai kai ba, amma sai ke fatan cewa la in sallamani Allah, matuƙar Allah ya sa na rayu, la ada anna aramil ahli iraqi la yahtajna ila rajulin ba'di abada. Zan wa matan ƙasar Iraki tsarin da ba wata bazawara za ta buƙaci wani sai ya taimake ta har abada. To abin da bai ba kenan. Wato zai fidda wani tsare-tsare da strategy da economic wane ne kaza kaza, yadda ko mijinki ya mutu ko mijinki ya sake ki, ba sai kin zama nauyi akan ki. Ka san bazawara abin tausayi ce wani lokacin, malam. Kun bai ita dai ta bar gida ta je ta dawo, yanzu ba ce take ba, ana ta kannanta ne. Da ta magana ce, "To wai koro ki ba, wai ce wai hana ki zama a ɗakin mijinki?" Ko tana gaskiya lokacin sai ga samun damuwa. Da haka sai ta ga roƙon ɗan uwanta, ƙaninta, da Allah wani ba ₦50, ₦100. Wallahi tallahi, kai mata da haka muke wasa duk rikici su ki haƙura ki zauna a gidanki, in dai ba addini zai lalace ba, haƙura ki zauna a gidan mijinki na ta rikicin a nan wajen. Me ma na rikici a wannan zamanin da ake fama? Eh, kin zo ki ta abin nan, ki ta wahala, kina so sai maza sun ga kallon ki, suna magana ki, har ki ce wasu mazan garin ba sa mata magana ne. Ana ba ta maziku to bala'i kai bala'i malam. Allah ba ta tsune ba wasa ba ne. Wata da fira muke da ta ce wallahi ita ya kamata fa a bi gidaje an ga tambaya fa. Nan aka umma aka ji ce nan mutum mace ɗaya ce, a ce to wallahi sai ya ƙara. Ta ce, "Kaga malam, na shiga yan boko, na yi ta ustazai, na yi ta kaza, amma shiru kake ji malam." Allah sa mu dace. Ta rasu ma, Allah jikanta da rahama. Ko kun bayyanta? To shine Umar sai ya ce to shi fa yana da plan a kwalwar shi, amma ba a ga an rubuta ba. Idan ya yi tsawon rai, zai wannan tsarin da duk wata bazawara zai zama ba ta da buƙata a wajen wani mahaluki. Qala, sai ce fa ma atat alaihi illa rabi'atun. To ba lokaci bai samu ba, abin da ya zo Umar a wannan kwanaki sai dai kwana guda 4. A nan kuma lokaci ya ƙure mana, za mu ja barki sai Allah kai mu gobe. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Na'am.
Malam, kamar waɗannan bayan Allah da suka fito sababbin nan.
Lakurawa?
Yawa. Su suna ansan jizya, suna ansan zakka.
Ha, wannan 'yan iska ne kawai malam. Iskancin Najeriya ne kawai, ba wani abu ba ne. Iskancin Najeriya ne kawai da iskancin duniya da conspiracy kawai da ake fama da shi a Najeriya, a duniya. A jizya ana sata wajen waye? A wajen musulmi? A wajen musulmi ake. To ya za a ce a samu musulmi na sallah da masallacinsu da kamsala da liman, har ku je ku ce wannan liman an cire shi, an samu bai iya kira'a ba ko bai iya huɗu ba, kuma ku ce ku sa da mutanen jizya. Haka ga akwai shirme. Kamar yan Boko Haram da sukan ga wannan shirman, su je masallaci su yi kabbara kuma sabon a masallaci, wai sun je jihadi. Wala duk wannan wata masifa ce kawai da Allah ya azurta mu da manyan kwabo. Ka san manyan kwabo ko?
Shine ko ba ga shi kundagege, amma aikin banza. Ka zo da sisi dan kwara haka, sai an baka guda biyar za a kwata canza abin nan. Manyan kwabo ba abin da ya shalle su da halin da muke ciki. Na'am, akwai mene? Oh, to malam ya ce akwai wanda ba san sisi ba. To gaskiya ne. To manyan kwabo dai shine mu to taron tsintsiya ba shara ce kenan. Gashi dai kuna gan shi kafcece ne naku ne, za ku iya cewa in abu ya taso ku matse a jikin shi zai muku magani. Amma wallahi kuna matsa ki sai da shi za a haɗa cutar da ku. Irin manyan da aka ba mu kenan mu kuma a wannan zamanin da yawa, ban ce duka ba, amma wallahi mafi yawan su wannan shine tunanin su kawai. A ba su kuɗi a ci cutar da mu, su yi kuɗi a kakkashe, a kwashe arzikin ƙasarmu a san masu, shi kenan abin da ya dame su. Amma ba haka ba za a yi a ce ana da ƙasa a Najeriya, muna da satellite da aka jefa lokacin Buhari. Ina jin tun lokacin Obasanjo aka fara harba wannan satellite wanda yake zai iya ba mu damar accessing da dukkan wani lungu da saƙo da ke Najeriya. Ina suke? Ko an harba ne kawai shikenan an bar shi ba abin da ake da shi? Muna tambaya, ina suke? Wannan ta tambayar mu, ina wannan na'urar da aka harba? Ina jirage Tornado ne ko da aka turo da aka ce yana iya hango kilomita nawa? Eh, me sunan shi? Tucano. Ina yake? Mai hango kilomita sama da 20 a gaban shi, mai ɗaukan hoton ƙasa, duk ina suke wani jiragen? A'a, mu dai ba za a ɗara mana hankali ba kawai. Akwai wani abu wallahi, akwai dai lauje cikin naɗi. Haka ake so a yi ne kawai. Eh, haka ake so a yi kawai. Duk inda ka je ana rikici, muna da jami'an tsaro, muna da dukkan wani abu da ake buƙata. To fa Lakurawa wannan fa, kamar da Malam Murtada Asada ke faɗa, ba fa a wannan watan suka bullo ba fa. Sun fi shekara suna wannan yaƙin, suna operation ɗinsu. Baka taɓa jin labarin sa sai da aka ɗauko da wannan magana kwanan nan. Sun fi shekara ana suna abin da suke suna na ganin dama. Kuma an ce mafiyansu ma ba 'yan Najeriya ba ne. Yanzu a je ya zama harkar neman kuɗi. Kuma wallahi idan ba Allah ya kiyaye ba, in ba wata rahama ta Ubangiji ba, shine wallahi da wahala shikenan sun zama su ma wasu part of problem a Najeriya. Tunda Maitatsine ta zo ta zama part of problem, Boko Haram ta zama part of problem, wanda suka yaƙin Najeriya da raba Najeriya nan, Biafra ita ma part of problem, yanzu ga kidnapping ita ma. To Lakurawa sun an samu ƙari kenan. Gobe ma za ka zo sun ƙara ɓullowa shi ma, dan ba a gamawa, saboda major ɗin na gama ba a ɗauka gaba ɗaya. Wani ɓangare ake ɗan ɓantara sai ce to ya ɗan yi kaza yin kaza. Amma ba ka ba yanzu kana ji shiru. Bello Turji shi dai wancan Sububu da ya nuna cewa zai tuba zai gyara, wannan ya jawo kanshi kisa. Na ga iyali na muna zaune ce, kin ga wannan bidiyon da wani mutum faɗa, wallahi ƙarshen ta da wahala ya sati ɗaya. Tun da yana cewa ya kamata a zo a gyara, a daina kama dabbobin Hilani, a yi fulako, a yi zumunci, sannan Hausawa ka ne mu zauna lafiya, a zauna da su kafin haɗa gwamnati a zauna. Na ce kai, ai bai isa ba. A wannan haɗin kan da shi kuma zo nemi wannan abin shine fa ake so a yi, kuma ce a zo a yi, kuma ana jin ya ce ya ba da umarni ga dukkan mai jin maganar shi, kuma suna jin maganar shi. Allah bai isa ba. Kana man wai ba a san da za a shi ba ne sai wannan ranar. Amma to me yasa Turji ke yawo har yanzu lafiya? Me yasa shi ba mai ba? Ba a san da yake ba a Najeriya ko? To ku tambayi Malam Murtala Asada, zai ba ku labari. Kuna kuma ba a san inda yake ba? Eh, sai malamin ya wazi shine kuka iya munafunci. Na'am.
Akwai malamin da ya karatu. A karatun sai ya magana, yana magana irin akan wannan rigimar da aka yi na zanga-zangar. Sai yake cewa idan ai hukuma suke, idan kai soja ne kana da bindiga, ai ba ta ba ta da bindiga. Wallahi malam ya yi magana yau ko sai suka kira shi waya.
Ta.
Amma ga wasu sun shigo su ba san.
A to ai ba dan zan conspiracy ne malam kawai. Zai a ce su shigo ne su shekar ba a sani ba? Ai ba zai yiwu malam. Yanzu nan cikin nan da muke katin da ƙarshen ta akwai masu rubuta rahoto, muna gama za a rubuta a ce to gashi ya ce kaza. Amma wasu da makamai su je su wulaƙanta 'yan ƙasa har su sa jizya, sa taxes, a ce duk ba a sani ba.
Ku je za ku haɗu Ubangiji, duk za mu mutu da mu da ku, daɗin abin duka mutuwa za mu yi. Duk ku gama tsaye takun naku, za mu je gaban Ubangiji mu da ku. Duk ku gama wallahi. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Sai gobe za mu ta inda ku kwana. Abin da faɗa Allah ka ba mu lada. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, tharna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. Ai gulma ƙasar nan ta isa, Malam Nura.
Ya ɗauke, babu space.